Yau fa ake yin ta. Lalle lalle Dauda Kahutu Rarara fa ya ebo ruwan dafa kansa, inda a yanzu yanzu nan mutane fa sai ce ku ce suke, musamman ma yanda shugaban makaranta a American University ya tona asiri, inda ya ce tabbas bai baiwa Dauda Kahutu Rarara matakin wato dakta ba, inda ya ce a taƙaice ma Dauda Kahutu Rarara wanda ko aji bai taɓa yi ba, a taƙaice ko primary bai taɓa yi ba, ta yaya za a bashi matakin dakta? Inda ya fito ya karyata shi, ya fito wato ya faɗi maganganu daban-daban, inda a yanzu fa cikin Dauda Kahutu Rarara ya kullu ruwa, wato a taƙaice kenan kuɗi bai aiki ba. An ce ana in kana an ce dai idan kana Najeriya, in dai kana da kuɗi komai za ka yi, amma fa a yanzu fa wato kuɗi bai aiki ba, inda dai shugaban makarantar American University ya tona wa Dauda Kahutu Rarara asiri game da matakin dakta da aka bashi a makarantar. Amma so dai an ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Bari dai mu kunna muku cikakken firar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara domin ku yi yanke hukunci da kanku.
Turƙa shi, bari ku ji daga farko har ƙarshe.
Duka sunaye ne ma an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Dan ko asibiti na je ni ne dakta. Sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai. Dakta dai, in an ce dakta to ni zan ansa.
Kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta?
To wallahi tallahi Zaradini, ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba.
Menene zaka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD ɗin nan kuma sun samu wannan, misali an san yadda digirin girmama wannan?
Me ya ce bakin gwargwado na yi karatun Alkur'ani, sauka ta biyu, bakin gwargwado na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karɓi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka, ina da karatun addini na bakin gwargwado. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ya ga magana karatu ake, dan duk wanda ya karatun boko na ya fi nashi, ni karatun addini ne. Sunana Dr. Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi Zaradini na ji farin ciki sosai. Duba da mutanen nan sun mun magana akan sun yi duba da wasu abubuwa ne na wanda nake yi, ko da wasu halaye na, ko kuma da wasu ayyuka na wanda nake gudanarwa. To sai abun ya bani farin ciki, wanda har wasu na ganin abubuwan da nake yi muna tafiya akan daidai bakin gwargwado. To wallahi na ji daɗi, na ji daɗi mara misali gaskiya, kuma ina ma mutane fatan alkhairi, musamman waɗanda suka halarci wannan taro da ma waɗanda suka ji labari suka mun fatan alkhairi.
Ita wannan jami'a kamar me ta ce ta gani ta tare da kai ta baka digirin girmamawa ɗinnan na dakta?
To masha Allah, abubuwa ne dai da yawa, amma dai ɗan kaɗan a ciki sun ce na farko dai ina da ƙoƙarin kula da community na.
Al'umma.
Ma'ana al'ummar yanki na kenan. Yawanci ina da ƙoƙarin zama da su tare, mu ji matsalolin juna, mu yi iya bakin gwargwado gurin kawo ƙarshen matsalar. Sai abu na biyu, tasiri da na yi kala-kala na taka rawar gani a matsalar, a maganar wannan yare na wanda Allah ya halicce ni a ciki, maganar yaren Hausa, ina ba da gudunmawa sosai. Sai na uku shine gudunmawa da nake bayarwa a siyasance, kuma abubuwan yana ba wa waɗanda ake yi ma abin.